إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يوم أنا ɗaya ne ko kuwa ko yana 30 ne? Jiya dai 29 ko? Yau yana 30 kenan ko? To yau 30 ga wata kenan. Eh, inda bai kama ba to. Yau muna 30 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 22 ga watan tara shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan da a cikin abawabul hajji ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 110, shine babu ma ja a fil yawmil hajjil akbari. Babin da ya zo zai mana bayani wace rana ce ranar hajjil akbar da aka ambace ta da alhajjul akbar, wato ranar da aka fi yawan yin aikace aikacen aikin haji, shi ake nufi da hajjul akbar. An gane kamar yadda malamai suka ce. To wace rana ce? Za mu ji a hadisin nan. Malai ce haddasana Abdul Waris bin Abdul Samad bin Abdul Warisi qala haddasana abi an abihi an Muhammad bin Ishaqa an Abi Ishaqa an al-Harisi bin Abdullah al-A'war kenan, da'ifi ne, an gane, kuma rafidi ne, dan shi'a ne, rafidi ne. Ana aliyin, kaji ai daga Sayyidina Ali ko? Eh, sun jefe shi bin rafadi. In an ce an jefi mutum bin rafadi, an gane, to yana zagin sabbai. Irin shi'a ce ta rafidawa. Akwai in kaji an ce ainihin rumiya bitashayyu'i, to yana shi'anci kenan. Rumiya bil qadari, an gane, yana kadariyanci kenan. Rumiya bin rafadi ta fi muni, ina fata an gane. To an jefi wannan makaho ne mai ido ɗaya ne, sannan yana da shi'anci, sannan rarrauna ne, duk inda hadisinsa ya zo ba a karɓa. Sai dai wannan hadisin ya inganta lishawahidi, akwai shawahid, an gane, wasu isnadan da suka zo da irin wannan ruwayar, sai mu ce wannan hadisi ya inganta amma lishawahidihi, ba da wannan isnadin ba. Ai kuna ganewa, sai ku jawo wannan bawan Allah layi. Al-Haris bin Abdullahi al-A'war ake ce mar. Din da kuka ga Al-Haris bin Abdullahi al-A'war, malam da'ifi ne. Bin Abdullahi al-A'war al-Hamadani kenan, an gane. An Aliyin, ya karbo daga Sayyidina Ali, kale ya ce sa'altu Rasulullah, in ji Sayyidina Ali ya ce na tambayi Annabi an yawmil hajjil akbar, wace rana ce yawmil hajjil akbar? Fa qala, sai Annabi ya ce yawmun nahar, ai ranar sallah ce, ai ranar layya ce, ranar sallah babba ita ake ce mata yawmul hajjil akbar. Saboda me? Mafi yawan aikin haji wannan rana ake yi. Kaga dai a wannan ranar zaka je kai jifa, jifan Aqaba, a wannan ranar za a je a yanka, a wannan ranar za a je a yi aski, a wannan ranar za ta faye dawafin ifada, duk da cewa in ka ji jirkinta wani yayi, amma dai abin da ya fi al'afdalu yin waɗannan abubuwa guda huɗu a wannan ranar. Su ake cewa ran haɗu ko ran aje a yi ramyu jifa, aje a yi naharun ko aje a yi halƙon, aje a yi dawafun. Mafi yawan aikin hajji a wannan rana ake nisa, ake cewa wannan ranar yawmul hajjil akbar, duk da cewa an yi saɓani a tsakanin malamai, wasu suna cewa yawmul Arfa ce, ranar Arfa ce. Ana ganewa? Yawwa, to shine ma'ana wannan hadisi. Malam ya tabbata amma bi isnadi li shawahidihi, saboda wasu hadisan da suka ainihin zo da kuma irin wannan ma'anar, su kuma isnadai ne ingantattu. An kiyaye da kyau ko? Sai yasa wannan hadisi muka ce ya inganta. Malam ya ce an Aliyin, an karbo daga Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala, ya ce sa'altu Rasulullah, na tambayi Annabi an yawmil hajjil akbar, wata rana ce al hajjil akbar? Fa qala, sai Annabi ya ce yawmun nahari, ai huwa yawmun nahari, yawmun nahari. Malam ya zama labari, ina mubtada din? Huwa shi aka share, sai sa ga nan amman rufa, an ce yawmun nahari bi ma'ana huwa yawmun nahari, shine ranar sallah. Ay yani summiya yawmul hajjil akbar, an ambace shi da ranar aikin haji babba. Mala ya ce lu'uqi kathirin min a'malil hajji fihi, saboda afkuwar Mafi yawan aikace aikacen aikin haji a wannan rana ake yi. Wahiya, ga su: ramiyu jamratul Aqaba, jifan jamratul Aqaba, an gane, ta ƙarshen kenan. Duhan, da hantsi ake zuwa a jefe ta, yawman nahar, da ranar sallah ne. Wa zabahin nasikati, da yanka layya, yanka abun ainihin hadayarka, kaji na biyu ko? Wa halqu sha'ri, da me, da kuma aske gashin kai. Wa dawafu ziyara, da dawafin ifada, shi ake cewa dawafin ziyara, dawafin wajibin, an gane. Wa in jaza ta'khiru ba'daha, duk da cewa ya halatta a jirkinta wasu daga ciki, ya halatta, amma dai fa sunnatu, abin da ya tabbata sunnar annabi, fi'luha, aikata su, fi hadhal yawmi, a wannan rana, dan annabi a wannan rana yi, a wannan rana abubuwan nan guda huɗu yayi. Sannan wahiya aidan, har yau ita dai wannan ranar sallah babba ɗin nan, min ayyamil ashri, suna daga cikin kwanakin nan guda 10, allati sammahunna Allah ta'ala, wanda Allah ya ambace su al-ayyamul ma'lumatu. Su ne kwana 10 tun daga 1 ga watan Zulhijja har ranar sallah, sunansu al-ayyamul ma'lumatu. To ranar sallah tana ciki. Wannan abubuwa guda biyar sai sa ake kiran wannan ranar yawmul hajjil akbar, sai sa ake kiranta yawmul hajjil akbar. Abubuwa wajen guda biyar ne da suke afkuwa a ciki, ko kuma an gane ko an gane ake aikata su a wannan ranar. Babu wata rana ta ranar aikin haji tun daga 8 ga wata har ainihin wato mai 3 ga ainihin sallah, ba wata rana da ake aikace aikacen aikin haji irin wannan rana, sai yasa ake ambatanta da yawmul hajjil akbar. Jama'a, ina fata ana ganewa. Sannan wa hadda, Allah ya ambace ta, ya zaburar da mu ala an yazkuruhu a dai wannan ranar. Allah ya ainihin zaburar da bayi da a ambaci Allah, a yawaita zikiri a wannan ranar, alama razaqahum min bahimatil anami, haka Allah ya ce, saboda arzikin da ya mana na yanka dabbobin ni'ima a wannan ranar. Ya wannan rana ce ta zikiri, rana ce ta ambatan Allah, rana ce ta kabar bai, duk dai ranar sallah, an gane, ake so a yawaita wannan abubuwa, a yawaita zikirin Allah, yasa ake ce mata yawmul hajjil akbar. Mala ya ce hadisin nan na Sayyidina Aliyun sahihun, ingantacce ne. Yace amma watakila kai ɗalibin ilimi zaka iya cewa, malam, yaya za mu inganta wannan hadisi alhali ƙuru-ƙuru mun san akwai alharisul a'awar wa huwa da'ifun, shi kuma da'ifi ne? Inji Muhammad al-Itubi. Ya ce qultu, ni kuma zan ce ma inna ma sahha, wannan hadisi ya inganta ne li shawahidihi, saboda yana da supporting, yana da shawahid, an gane, hadisan da suka yi supporting ɗinsa. Domin faqad akhrajahu Abu Dauda, Abu Dauda ya fitar da irin wannan hadisin, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, wal Hakim, da Hakim, fil Mustadraki, a littafinsa Mustadrak. Wa qala, kuma Mustadrak, al-Imam al-Hakim ya ce sahihul isnadi, yana da lafiyayyen inganci. Wa allaqahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ma ya ta'liqi da hadisin nan fi sahihi, kuma bi sigatil jazmi, da siga ta jazam da take nuna ingantacce ne. Idan Imam al-Bukhari ya ta'liqi da siga ta jazam, an gane, yanke ya ce qala, ba cewa i qila ba, ba cewa i zukira ba, ba cewa i hukiya ba, an gane, inda ya ce qala, to wannan ta'liqin ingantacce ne. To Imam al-Bukhari ya ta'liqi da wannan hadisin min hadisi Ibn Umar, a hadisin Ibn Umar da ya ce wa qafan nabiyyu, annabi ya tsaya, sallallahu alaihi wa sallam, yawman nahari, ranar sallah babba, bainal jamarati, tsakanin duwatsun nan da ake jifa guda uku, a nan a tsakankanin nan annabi ya tsaya, fil hajjatin lati hajja, a aikin hajjin da annabi ya je yi, shine hajjatul wada'i. Wa qala, sai annabi ya ce haza yawmul hajjil akbar. To kaga wannan ya inganta, tunda Imam Bukhari ya inganta shi, yayi ta'liqi da shi. In kuma ya ta'liqi ya ce qala, ya inganta. Dan Allah ana ganewa. Saboda haka a tsakankanin Hajar al-Aswad, a tsakankanin jamaratu, kai jamaratin nan na jifa, a nan annabi ya tsaya ya ce haza yawmul hajjil akbar. To kaga yayi daidai da wannan hadisi na Sayyidina Ali. Da yasa muka ce hadisin nan na Sayyidina Ali za mu ce masa sahihun amma da gairihi, shine ka'ida. Wato sahihi ne amma wasu hadisan ne suka inganta shi, ba sahihi ba ne a karan kansa. Dan Allah ana ganewa, domin a karan kansa mun samu a isnadin sa akwai wa? Akwai al-harithu al-a'waru. Dan Allah ana ganewa, shine maganar karatun. Malai ce akwai ayyuma guda biyu da suka fitar da wannan hadisin. Bayan shi ainihin musannaf, akwai Ibn Abi Shayba, shi ma ya fitar da wannan hadisin. A al'adar Imamu Tirmidhi yakan ce wafil babu, ko wafil babu an wani, an wani, an wani, ko to a nan bai ambata ba. Al-Iraqi ya ce ni na gano walam yadhkur at-Tirmidhi, Imamu Tirmidhi A wannan babi bai ambaci hadisin kowane hadisi bai illa hadisin Sayyidina Ali. Amma wa fihi, lalle a wannan babi an Abdullahi bin Umar, akwai hadisi daga Abdullahi dan Umar, shine wanda Imam Buhari ya ambace shi, ya kawo shi, ya ta'aliki da shi. Akwai an Abi Huraira, daga Abi Huraira, akwai Abdullahi bin Abi Aufa, akwai Amr bin al-Ahwas, akwai rajulun akhar, akwai wani mutum ma wanda ba ambaci sunansa ba, kaga na biyar kenan. Sannan akwai Abdullahi bin Mas'udin, da Abdullahi dan Mas'udin. Al-Hafiz al-Iraqi ya ce duk waɗannan malam ya cancanta Imam Tirmidhi ya kawo su, ya ambato su, amma bai kawo ba. An gane, kuma duk sun rawaito irin wannan hadisin na cewa ranar sallah, an gane ko, ranar layya, ranar sallah ita ce yawmul hajjil akbar. Idan ana tambaya wace rana ce, ita ce ranar da Allah ne ya ambace ta da haka, annabi ne ya ambace ta da haka, ranar aikace aikacen aikin haji ana ce mata yawmul hajjil akbar, saboda mafi yawan aikin haji a wannan ranar yake tabbata. Sai masala ta gaba shine fiqhun wannan hadisi. Malai ya ce fiqhu na farko, wa qad warada fi hadisin akhar, ya zo a wani hadisin daban cewa anna yawmul hajjil akbar, yawmul hajjil akbar shine yawmu Arafa, ta rana Arafa. Amma hadisi ne da bai tabbata ba, malam ya ce bai inganta ba, duk da cewa wata ruwayar wasu na ganin ya inganta. Yace korin waɗansu suna cewa ran Arfa wai shine yawmul hajjil akbar, saboda me? Saboda annabi yana cewa, an gane, alhajju arafatun, in dai baka samu tsayuwa a filin Arfa ba, ai baka da aikin haji. Da su suke ɗaukar kuma yawmul hajjil akbar shine ranar Arfa. An gane, amma dai mafi yawan ainihin hadisan da suka inganta, mafi yawan malamai sun tafi yawmul hajjil akbar shine ranar sallah, ranar sallah. Malam ya ce an yi saɓani akan, malamai sun yi saɓani akan yawmul hajjil akbar akan maganganu masu yawa har sun kai kimanin uku. Yace amma dai wanda suka ce ranar sallah shi yafi inganci, wanda suka ce ranar sallah shi yafi inganci. Haddasana Ibn Abi Umara, akwai wani hadisi a wannan babin, malam zai kara mana shi. Haddasana Ibn Abi Umara qala haddasana Sufyan bin Uyaynata ana Abi Ishaqa ana al-Harisi an Ali, irin da wancan isnadin ne, illa nan daga Sufyan bin Uyaynata ne kawai, sai yasa inji yake cewa wannan isnadin yafi wancan inganci, inji Imam Tirmidhi. Sai da Ali ya ce yawmul hajjil akbari yawmun nahari shine ranar sallah, walam yarfa'ahu, amma a nan bai daga shi ba. Wancan isnadi da muka faɗa na farko ya daga shi, ya ce annaba aka tambaya ko, amma a wannan sai shi Harisu ya ce an Aliyin, daga Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ne ya ce yawmul hajjil akbari ita ce yawmun nahar. Ko gane bambanci, a isnadin farko tambayar annabi aka yi wacce wani rana ce yawmul hajjil akbar, annabi ya ce yawmun nahari. Amma wannan isnadin walam yarfa'ahu, ma mana bai daga shi ba, sai ya tsaya akan Sayyidina Ali ne ya faɗa. Inji Imamu Tirmidhi kuma ya ce wa hadha asahu, wannan ya faɗan rangwame, ai ma'ana rangwamen rauni ake nufi, ba ana min al-awwal, min al-hadith al-awwal, daga isnadin farko. An gane, ba yana nufin wannan wai ya fi wancan, a yawancin ma mun ce bai inganta ba, ko ba ka ce ma ba waccan ruwaya ba ta inganta ba, to wannan ruwayar ma ba ta inganta ba. To me ya hikimar da Imamu Tirmidhi ya ce asahu? Ba yana nufin wannan ya fi wancan inganci ba ne, a'a, in ya fi sauƙin rangwamen rauni. An gane, ya fi sauƙi wajen rangwamen rauni, wancan ya fi wannan rauni, shi ake nufi huwa asahu, ba na nufin ya fi inganci ba. An gane, a'a, shi wancan rarrauna ne, wannan ma rarrauna ne, sai dai wannan ya fi sauƙin rauni, saboda wannan ba a ɗaga shi an ce annabi ne ya faɗa ba. An gane, kuma a isnadin rijalin hadisin shi ne ce wa ruwayat Ibnu Uyayna, ruwayar Ibnu Uyayna mawqufan, kaga yi mawqufan ne, ya tsaye da shi akan Sayyidina Ali ne ya faɗa, asahu, sai ya ce ita tafi inganci min ruwayati Muhammad bin Ishaqa, daga ruwayan Muhammad ibn Ishaqa marfu'an, da ya daga magana ya ce annabi ya faɗa. Ai ma'ana Ibn Uyayna ya fi inganci akan Muhammad bin Ishaqa. Amma ba duk ruwayoyin daga wa aka karbo? Daga Harisul Awara ne, ai ko daga Harisul Awara ne. Amma dai a cikin su tabi'an, Ibn Uyayna ya fi inganci, ya fi ƙwaƙwalwa akan wa? Akan Muhammad bin Ishaqa. Ai shine bambanci kawai malam, wannan a ɓangaren tabi'an ne, amma a ɓangaren ɗaya tabi'in, an gane, da ya rawaito daga Sayyidina Ali, to kuma duk madogara hadisin akan sa ta kare, ko ba haka ba ne ko? To shi kuma da'ifi ne. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce haka zarawa gairu wahidin. To ai mafi yawan ma malamai haka suka rawaito min al-huffazi, mahaddata hadisi, Ana Abi Ishaqa, daga Abi Ishaqa suka rawaito, ana al-Harisi, daga Harisu, ana Aliyin, daga Sayyidina Ali, mawqufan. Kaji ruwayar mawqufan, ruwayar a jingina ainihin lafazin maganar ga Sayyidina Ali. Mafi yawan mahaddata, an gane, masu ƙwaƙwalwa haka suka rawaito daga Harisu. An gane, bai fi mutum ɗaya ne ya rawaito daga Harisu ba, amma ya ɗaga abin ya ce annabi ya faɗa. Ai kuna ganewa, mafi yawan mahaddata, an gane, waɗanda suke tabi'ina ne ko tabi'i tabi'ina ɗin da suka rawaito, duk sun jingina cewa mawqufan ne. Sai yasa a nan Imam Tirmidhi yake cewa ruwayan mawqufan ta fi dama dama, ana ganewa, akan ruwayar da aka ce marfu'an ne, aka ɗaga shi zuwa ga annabi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haka za rawa gairu wahidin min al-hufazi, daga cikin su akwai Ibn Uyayna. Ibn Uyayna marfu'an ya rawaito hadisin. Yace haka Shu'ba marfu'an ya rawaito hadisin, haka Abul Ahwas marfu'an ya rawaito hadisin, haka Ma'maru, an gane, haka wa, haka Al-Ajlahu, haka Ambasatu. Kaji dan Allah, wajen mutum shida dukkan su huffazai ne, amma duk ruwayar da suka rawaito ya saba wa ruwayar ainihin Muhammad bin Abi Ishaqa da ya daga hadisin ya ce annabi ne ya faɗa. Waɗannan kaji su akalla mutum bakwai duk sun ce sun tsaye da shi akan Harisu, sun ce sai da Ali ne ya faɗa. Sai yasa ainihin Imam Tirmidhi ya ce ita ce tafi inganci akan ruwayar ɗagawa a ce annabi ne ya faɗa. Ina fatan kuna ganewa. Wa qad rawa Shu'ba, ga Shu'ba ma ya rawaito, Ibn al-Hajjaji, ana Abi Ishaqa, daga Abi Ishaqa as-Sabi'i, annahu qala, ya ce an Abdullahi bin Murrata, daga Abdullahi dan Murra, duk na san an al-Harisi, daga Harisu bin Abdullahi al-Awar, an Aliyin, daga Sayyidina Ali, mawqufan. Duk da an tsaye da shi akan maganar Sayyidina Ali ne. Imam Tirmidhi yana son ya ƙara tabbatar ma ruwayan mawqufa ta fi sauƙi, ta faɗan rangwame akan ruwayar a ɗaga shi zuwa annabi, amma duk dai ana nufin ita ma dai ainihin rarrauna ce, saboda mai saboda ga dai ta tike zuwa Harisu din daidai bin Aliyin din. Ana gane karatun da kyau ko? To Allah ya datar da mu. To amma dai kaji shi dai wannan hadisi isnadin ne bai inganta ba, amma ma'anar ta tabbata. Me ma'anar ta tabbata? Lalle ya tabbata da wasu rayoyin, an gane ko, wanda suka zo a cikin, an gane, Abu Dauda da wa da Ibnu Majah, an gane, da Al-Hakim, kuma sannan ƙarshe ma kai Imam Bukhari ya kawo ruwaya Ibnu Umar wanda ya ta'aliki da ita a cikin Sahihul Bukhari, ruwaya ce ingantacciya. Lalle annabi ya ce yawmul hajjil akbar ita ce ranar sallah. An gane, ita ce yawmul hajjil akbari, saboda mafi yawan aikace aikacen aikin haji ana gabatar da su ne ranar sallah, sai yasa ake kiranta da yawmul hajjil akbar. Kuma ta fi duk shauran kwanakin nan guda 10 daga cikin kwanakin nan, an gane, tun daga 1 ga wata har zuwa ranar sallah. To ran sallah ta fi kowace kuma falala da daraja a wajen Allah. Babu ma ja fi istislamin rukunaini. Mun gama ma da wancan babu. Babun da ya zo zai ma bayani akan istilamin rukunaini, sumbanta ko shafa rukunai guda biyu. Rukunaini, sumbanta, istilami sumbanta da baki ko kuma tabawa da hannu, shi ake cewa istilam. An gane, sumbantar rukunaini, rukuni guda biyu. Rukunul yamani gashi nan. Kai misali, wannan ainihin bencin da muke kaddarawa ɗakin Allah ne, kaga ai kuma yayi daidai domin nan ne gabas. Ai ɗakin Allah kuwa, ai ƙofar ɗakin Allah mai alfarma tana kallon gabas ne, shine ka ringa kaddara wannan abu. An gane? To nan shi ake cewa rukunul yamani, nan ana ce mar rukunul aswadi, hajar al aswadi. Sai yasa ya ce rukunaini, rukuni guda biyu, da wannan da wannan su ake tabawa. Wannan ana taba shi, ba a sumbanta da baki. Wannan kuma ana sumbanta da baki, in ya gagara ana sa hannu. Sai yasa aka ce ma istilamu din duk gaba ɗaya tabawa. Dan Allah ana ganewa, an yi rinjayar da wannan ne akan wannan, amma shi wannan a ainihin tsoma baki a sumbanta, in ya gagara a sa hannu. Shi ko wannan ka kiyaye, ba a sa baki. Za ga suna sa baki, tabawa ake kawai da hannu a shafo shi, shikenan. To da shafa wannan din da shafa wannan din, malam, duk falalarsa ɗaya, suna rugurguzo nan zunubi. Sai sa an kasa shafa wannan ka taba wannan. Alhamdulillah mun sha taba wannan, amma wannan ban taba taba shi ba, saboda an ce kakkai rigima, kamar yadda za mu je yanzu. To tabawar ake so a gaya ma hukuncinsa. Haddasana Qutayba qala haddasana Jarirun ana Ta'i bin Sa'ibi. To Ata bin Sa'ibin ka jamal layi, yana daga cikin wanda suka sami ihtilali a ƙarshen rayuwarsu. In an ce muhtalidun, in ka an ce malamin hadisi ya sami ihtilali, muhtalidun ne.
An gane? To ƙwaƙwalwarsu ce ta taɓa a ƙarshe ko tsufa. Malin duk inda ka kai da ƙwaƙwalwa, in ba tsirari da Allah ya horewa ba, idan ka tsufa ƙwaƙwalwarka tana yin ƙasa ne. Akwai tsirari irin su Imamul Buhari, kayata na kwana-kwanan nan babban malamin mu Albani bai sami ihtilali ba, kuma shekararsa 80. In an shekara 80 ƙwaƙwalwa ƙasa take, amma akan samu domin ranar da zai mutu yadda suka jarraba shi, ga lalura, an gane, ga rashin lafiya na faƙarar dama, malam jininsa ne yake karewa, jininsa ne yake irin low ɗin nan da Allah, ana ganewa, ga tsufa. Amma duk da haka da suka zo suka ce malam hadisin al'arwahu junudun mujannadatun, sai da ya kawo isnadin. To kaga kwakwalwarsa tana nan kenan garau. Sai ya ce an wane, an wane, an wane, an wane, duk ɗaliban hadisin mahaddata ne, so suke su ji isnadin ya canza saboda lalura ko kuma tsufa, an gane. Suka gode wa Allah, suka ce kai mun gode wa Allah, gashi malam har zai mutu amma bai sami ihtilali ba. Tsufa yana kawo shi, a'a yanayi na rayuwa, ko an taɓa dukansa ya taɓa faɗuwa, an gane, ya taɓa wani haɗari, ai ƙwaƙwalwa takan ɗan canza, ko kuma a'a yanayi na talaucin rayuwa, har talauci sun ce yana kawo shi, an gane. Sai ga mutum da yana ƙwaƙwalwa, amma da ɗan wani yanayi na damuwa ya shigo zuciyarsa, sai ƙwaƙwalwa ta ringa ƙasa, sai karatun nasa ya kasa kawo shi yadda ya kamata, ana ganewa. To duk suna samu. To idan aka samu malamin hadisi ya samu wannan ihtiladin, to ana duba kafin ya sami ihtiladin su waye suka rawaito wannan hadisin, ana ganewa. To wanda duk suka rawaito hadisi daga wajensa ana haddacewa, malam sun haddace su, to sai a ce wannan hadisi ya inganta. Idan wanda suka rawaito daga wajensa bayan ya yi ihtiladi ne, ai kuna ganewa, an gane ko, to sai a ce wannan hadisin bai inganta ba. To Ata'u bin Sa'ib yana daga ciki, da Allah ana ganewa. Kuma wannan hadisin yana ga cikin hadisin da shi Jarirun ya rawaito karatun daga Ata'u bin Sa'ibi bayan ya sami ihtiladin ne, ba da ihtiladi ne, ba qabala ba ne, ba da ne. Dan haka wannan hadisin, an gane, a isnadin yana da rauni saboda wannan ihtiladin da muka samu, kuma Jariru ya rawaito ne ba da ihtiladi, amma akwai ruwayoyi da dama shi ma li shawahidihi, an gane, da suka tabbatar da wannan hadisin ya inganta. An kiyaye ko? Wannan na muku bayani ne saboda kada ku rinka gane ilimin hadisi, saboda an ce an Jaririn an Ata ibn Sa'iba, Ata ibn Sa'ib muhtalidi ne. Babban malamin nan wanda ya littafin nan Muhammadu al-Tamimi, ya wani littafi sunansa Umdatul Muhtadi, yana da kyau, da awake ya kawo shi. Duk wanda ya sami ihtiladi a malaman hadisi sai da ya kawo shi a ciki, da kuma ɗalibansa da suka rawaito karatu a wajensa ko qabalal ihtiladi ko ba'dal ihtiladi, kuna ganewa. Da ya yi shi a waƙe sai kuma ya zo yi sharhinsa, har da sharhinsa duk ina da su. Dan Allah ana ganewa. To ban Allah ne yana daga ciki, kuma ya karɓo karatu a wajensa ne ba'dal ihtiladi, sai yasa isnadin yana da rauni, amma hadisin ya inganta kamar yadda za mu ji nan gaba. Mala ya ce haddasana Jarirun ana Ata ibn Sa'ibi an ibn Ubayd bin Umair ana abihi, daga babansa, annabana Umara, kaga dan Umar, Abdullahi dan Umar kenan, kana yuzahimu ala rukunaini, shi yana ainihin turmutsutsu, yana turmutsutsu, an gane, akan me? Akan ainihin shafar rukunul yamani da rukunul me, da rukunul hajar al-aswad. Shi yana shiga ai turmutsutsu da shi ta ƙarfi da yaji, sai ya shiga ya taba zihaman turmutsutsu, an gane, yana tutsawa, yana kutsawa, ya je sai duk ƙarfi duk wahala mala, an gane ko, sai ya kutsa har farfasa ma hanci an shayi, kaji ba. Amma shi ba dukan kowa, dan annabi ya ce in har za ka make wannan saboda kana ƙarfi, ka make wannan bai halatta ba, kamar da ya ga babansa, sai yasa babansa baya yi. Ba shi kadai ba, mafi yawan sabon annabi ba sa taɓa rukunin yamani, hakura suke yi. Tun da nake ban taɓa taɓa shi ba ni ma, ina fata an gane. In ka ga za ka je taɓa shi, sai ka make wannan, sai ka buge wannan, sai ka danne wannan, to haramun ne ka yi, sai ka je ka wayi gari ba lada. Amma in Allah ya kaddara maka ga sararawa, ko za ka shiga din, kai ake ta tafka, kai ake duka din, an gane ko, kai ake dannawa din, amma ta ƙarfi da yaji ka danna, kana dannawa kamar yadda Abdullahi dan Umar yake, ba laifi. Kaga ya ci duka ko haka haka yake fitowa yuduma amfuhu, hancinsa yana ta jini. Dan Allah ku ji ba, an gane. Ma ra'aita ahadan, in ji fawa, in ji wannan bawan Allah tabi'i ɗin nan da ya rawaito daga Ibnu Umar, ya ce ni ban taba ganin wannan tun ba min ashabin nabi, daga sabon annabi, ya fa'aluhu, yana yin yadda Abdullahi dan Umar yake yi, ban taba gani ba. Ba ya yi, Abdullahi dan Umar ne kada yake yi. Ba duk sahabin annabi in ya zo in ya ga ba sararawa shi ba suke, amma a danna ana dukan ka, ana fusgo ka, ana danna ka, An gane, akwai waɗanda za ga suna suma ma za su yi ga a danno yanzu suma suke wallahi, a danno a jawo mutum ya suma, waye ce ma to kar ka yi. Ina fata an gane. Amma shi Abdullahi dan Umar ko zai suma sai yayi. Ai ana gane karatun. Ya ce faƙultu, sai na ce, ni dai na gaba wanda yake yi daga sabon annabi sai shi. Sai na ce ya aba Abdurrahman, alkunyarsa ce, ya baban Abdurrahman, innaka tuzahimu, na ga kana ainihin cusa kanka, kana ainihin cusawa ala rukunaini, akan shafar rukunin nan guda biyu, rukunul yamani wa rukunul asad al aswadi, zihaman, ne na ga kana ainihin wato cusa kanka, cusa wadda ma ra'aitu ahadan, ban taba ganin wani mutum min ashabin nabi ba daga sahabban annabi yuzahimu alaihi, an gane, yana dannawa sai ya ainihin wato shafo su. Faqala, sai ce in afa'al, idan ka ga na yi to ga dalili na, fa inni sami'tu rasulullah, kaji ba, ya ce na ji annabi ya kula yana cewa ne inna masahahuma, kaga taba su, shafa su, shafa su kafaratun lil khataya, yana kafara, yana rugurguzo na zunubai. Shine dalili na, dan an farfasa min hanci, ai na samu rugurguzo kuma na zunubi. To kaji dalili da yasa kenan. Yace in ka ga na yi ba laifi ne ba, na ji annabi ne yana cewa shafa su yana rugurguzo na zunubi. To me da an fasan hanci? Shi yasa mu ma muna taba wannan, wannan yana sauƙi wani sa'in tabawa, amma wannan hallayi ake kafawa, baya sauƙi malam. To kuma alhamdulillah duk ɗaya ne shafawar. In ka shafa wannan za a mara gurguzun zunubi, in ka shafa wannan ma za a mara gurguzun zunubi. Dan Allah dan me zaka takura ka shafa wannan? Ni yanzu abin da na hango kenan, ko ba haka ba ne? Ba sai in shafa wannan din ba ya isa? In ka shafa wannan za a yi mara gurguzo na zunubi, ba za a ce sai ka haɗa su su biyu ka shafa ba sannan za a yi mara gurguzo na zunubi. Kowane ɗaya daga ciki idan ka shafa za a yi mara gurguzo na zunubi. An gane? Sai ka rinka ɗan kewayawa duk sanda ka ga dama da dama, dan shi ma wannan ɗin wani sa'in ba damar. Duk sanda ka ga da dama leƙa ka shawo, wannan yana sauƙi, amma wannan baya sauƙi. Sai ya ƙara da cewa wasami'tuhu, na ji shi ya ƙule yana cewa man dafa bi hadhal baiti, wanda duk ya zagaye ɗakin Allah nan, dawafi kenan, an gane, usbu'an yayi bakwai, fa hasahu, yayi ƙoƙarin kiyayewa. Ka ji wata falalar, amma fa da sharadi, duk sanda zaka yi dawafi ka ƙoƙari ka kiyaye, ka ringa irga da hannunka, ya tabbatar kayi bakwai ba ƙari ba rage, kar ka rage. Akwai damuwa kenan, akwai damuwa da yin dawafin, akwai cewa duk hankalinka ya tattaro kan dawafin wajen kiyayewa. Shine ya ce fa hasahu, ya kiyaye ba ƙari ba rage, ya ringa irgawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Duk wanda ya dawafi bakwai, kana ka ita raqabatin, ka ji falalar, za a baka ladan kamar kayanta baiwa ko kayanta bawa, ladan da za a baka kenan. Haka yake yawaita yi duk bakwai in kai malam za a yanta ka kamar kayanta baiwa, kamar kayanta baiwa. Wasa mi'tuhu, ya ce na ƙara ji dai daga bakin annabi ya kula yana cewa la yada'u qadaman. Malam ka je falalar dawafi, yasa an kaje Saudiya kuma in Allah ya kaddara ma ka je kai wace yin dawafi, dan yan kwanaki za ka yi ka dawo garinku, kai wace yin dawafi saboda falalar. Babu wani mutum da zai ɗora digadiginsa, wala yarfa ukhra, ba wani mutum da zai daga wani in ana dawafi, ya daga ɗaya ke ko a daga ɗaya a ɗora ɗaya, tafiya kenan, a daga ɗaya a ɗora ɗaya. Yace illa haqqallahu anhu wa khati'atan, sai Allah ya rugurguza masa zunubi, wa kataba lahu biha hasanatan, sai Allah ya rubuta maka kyakkyawa. Wai a duk ɗaya malamai suka ce haka ake nufi, duk sanda ka daga ɗaya, an gane ko, to ka sauke ta, za a yi ma rugurguzo na zunubi kuma za a rubuta ma lada. Ita ma ɗayar duk sanda ka ɗaga ta ka sauke ta, za a yi ma rugurguzo na zunubi, za a rubuta ma lada. Sai sa ba buƙatar sauri, za a suna ta gaggawa ana ta sauri, a ka tafi a nutse kuma ba buƙatar lakai-lakai, normal dai kawai mala. Saboda in ka tafi a nutse za ka fi taku ko takun ka zai fi yawa ko fiye da in kana sauri fa ana ta gudu ana ta gudu, wannan falalar ba za ka same ta ba. Tunda duk ɗagawa da mayarwa, duk ɗagawa da mayarwa, rugurguzo na zunubi, rubuta lada, duk ɗagawa duk a ƙawahun nan naka, ka ji falalar ɗawafi. Abdullahi dan Umar ne ya faɗa waɗannan duroyoyin sun tabbata. Jama'a kuna gane karatun da kyau? Shine dalilin da yasa shi yake yawan ɗawafi, kuma duk ɗawafi in yayi sai ya kutsa, sai ya sumbanci, sai ya taɓa rukunin yamani, sai ya taɓa hajarul aswadu, saboda wancan falalan na rugurguzo na zunubi. Kai ma in za ka yi, kada ka cutar da wani. Za mu ji hadisin, an gane, in dai kai za a cutar kuma ka haƙura, ka iya jurewa, ka daure, baka da matsala, ka je ka yi, in ji malamai, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake yi.
An ibn Ubaidin an ibn Ubaid bin Umair huwa Abdullahi an abihi, daga babansa Ubaid bin Umair ya ce annabana Umara Ibn Umar kana yuzahimu ayu galibun nasa, shi ma yana shiga cikin turmutsitsi na mutane alar rukunaini, akan shafar Hajar al-Aswad da rukunin yamani, zihaman malan, turmutsitsi sosai. Shi sa aka ce zihaman malam. Ana ganewa da kyau ko? Yakan yi malam ya ce wa waye an yakuna fi jamila ashawadi, takan yi duk dawafi ne sai ya kutsa kansa sai ya yi mai kaji dawafin nan guda bakwai. Shi yasa aka ce masa zihaman, duk dawafi sai ya sumbanci rukunin yamani, sai ya taba shi, sai ya sumbanci Hajar al-Aswad, yayi ɗaya fa kenan, sannan ya ƙara zagayawa, in ya dawo sai ya sumbanta. Haka ake so, sunna ne inda hali, duk bakwan nan sai yayi. Malam yake cewa domin ya fi, ya ce amma Imamu Shafi'i ya faɗa a cikin me, a cikin kitabun Salu Ummu, ya ce wala uhibbu zihama fil istislami illa fi bada'i dawafi wa akhirih. Yace ni dai a gani na in ma zaka kutsa din ka danna, inji Imamu Shafi'i, sai a farkon dawafinka, sai a ƙarshen dawafinka, kar ka ce duk dawafi sai ka kutsa ka sumbanci Hajar al-Aswad. Yace kuma karatun nan zai iya yiwa shi Abdullahi dan Mas'udu da ake ganin yana wahala, shi duk dawafin nan guda bakwai sai ya kutsa yayi. Amma Imamu Shafi'i ya ce in kai so da ya isa ka dan kutsa din ka taba, to kuma na biyun ba sai ka yi ba, da na ukun da na hudun da na biyar da na shida da na bakwai, ko kuma in kai na farko to sai kai na ƙarshe ka dan cusa din ka je ka yi, amma baka ce kowanne sai ka yi ba. Shi kuma wannan karatun zai iya yi wa Abdullahi dan Umar kowanne sai ya yi. Ka kuwa dole a ce man ba mu ga sabbai suna yi ba. Kuna ganewa? Ya ce amma fa duk wannan fahimtar da za mu yi wa Abdullahi dan Umar, an gane ko, mu ɗauka fa baya cutar da kowa, ba fa make wannan bai ke ya buge wannan ya doki wannan, domin me? Domin ya ji karatu daga bakin annabi. An gane da annabi ya gaya babansa ya ce innaka rajulun qawiyyun, kai mutum ne kakkarfa, la tuzahim, kar ka yadda ka ce za ka yi cunkoso, kar ka ce za ka je ka danna ka fi ƙarfin jama'a alal hajari wajen sumbantar Hajar al-Aswadu, fatu'uzi ad-da'ifa, sai ka cutar da rarrauna. Wa in wajadta halwatan, ran da ka samu wajen ba kowa, sharara, ba jama'a da yawa, fastalimuhu, annabi ce ka je ka sumbanta. Wa illa, idan ba haka ba fa, fastaqbiluhu, shine abin da muke yi, kayi fesin ɗinsa, shine fastaqbiluhu. Wa hallil, kayi la ilaha illallah, wa kabbir, sai kai kabbara. Haka ake yi. Idan ka zo santar wajen sai ka tsaya daidai wajen, sai ka daga hannunka, sai ka ce Allahu akbar, shikenan. Ka ce la ilaha illallah, Allahu akbar, a wannan ruwaya kenan, shikenan. Duk haka muke yi mala. An gane? In kuma ka ga da sararawa da yanayi don tsakar dare can ko tsakar rana ana zafin nan wajen yakan dan sarara, an gane ko, to sai ka je wata ila ka shafa. Amma a matsayinka na kakkarfa, kai ba za ka jure wa batun da kai kakkarfa ne, ba mamaki garin dannawa ɗin nan ka danna wani ya faɗi, ka danna wani ya faɗi. Na ga inda ake jingina ɗin nan mala, an gane, a me multazam kenan, ba na zuwa a jingina a ruwa. Eh, na tsaya wajen na addu'a, wani mutum ya zo da ɗansa, ya zo ɗan ƙarami, ya tuɓe babban rigarsa ya bashi. Mutumin Adamawa ne malam, wani girgijin ƙato dogo, kafin minti 2 ya jingina a wajen. Kaga ƙarfi ne malam, ya buɗa ya buɗa, sai gashi ya jingina a wajen. Wallahi kafin minti 2 ya jingina a wajen. Nan da nan askarawan nan ko suka hango shi, su ma suka zo sama da 10 suka fusgo shi, saboda ana ganin ya yi zalunci, ya make wannan, ya tura wannan ƙato ga ya to in irin wannan ne karkai, an hana. Kai ma ka san kana da ƙarfin da za ka yi kutsawa, amma ɗan tsigigi ne iri na kutsa ɗin, ana make ka ɗin kana cusawa, amma kakka make kowa, kakka danna kowa. Da Allah ana ganewa, har ka kai ka yi ka ci duka ya halatta in za ka iya, amma kar ka taɓa wani. Ai kuna gane karatun.
Malam, ni na taɓa yin rarrafe kurin ne.
Kai rarrafe kai ta ƙasa.
Kawai sai na ganna wani.
To Allah ne ya sare maka garin rarrafen nan aka danne ka, ai can lahira. Allah ne ya sare ma ya ma wuya. Ai ni wallahi ban taɓa jarraba ba, amma dai ina son Allah ya ƙara mai da ni dan jarraba an gani. Ni wai in jarraba ma bana yi, saboda in na ga yadda yanayin yake kawai sai in haƙura in gaba. Eh, wato jikin bangon ake dan bi, ka kai aiki lafiyayye ne kai zaka iya. Amma dai ina son zan jarraba ni ma gaskiya ya kamata. Wato ko a tamtin ni ban taɓa yi wa Allah, kawai can ne nake dan tsayawa in taɓa sai in gaba. Sai ka dan haƙura kana dan matsawa, wallahi na ga suna yi. Allah kai mana lamada.
Malam, a kafaɗan
To kaji ba?
Na dinga taka.
Kaji ba? Kaji ba? Kaji ba? Kaji ba? To si isa a shawara ku rinka hakura ku taba wannan din, tunda duk falalar ɗaya ce malam. Wannan yana da sauƙi malam, gaskiyar magana, dan habba bata na sharaka ta taba shi. Ana ganewa duk yana da sauƙi, amma wannan an fi zafafawa. Me isa aka fi zafafawa a Hajar Aswadu? Kuma an ce ma da wannan da wannan ɗin ɗaya ne, duk daga gidan aljanna suka zo, duk gaba ɗayan su an ɗauko su an liƙa su daga gidan aljanna ne. Yayi malam, ka tsaya wannan ɗin ka ta taɓa ya fi sauƙi. Bari mu ɗan ƙarasa karatun, na ga rana ta yi. Malam yake cewa ma ra'aitu ahadan min ashabin nabi yaf'alu, ban ga wani sahabin annabi yana aikatawa ba. Sai na ce ya Aba Abdurrahman, innaka tuzahibu, na ga kana matsawa, kana cusawa, kana cusawa wajen taɓa rukunaini, zihaman cusawa sosai. Ma ra'aitu ahadan min ashabin nabi yuzahimu alaihi. Fa qala, sai ce in af'al, idan na yi, an gane da kyau, to fa inni sami'tu rasulullahi, ga dalili na, na ji annabi yana cewa inna masahahuma, shafa su, kafaratun, kafara ne lil hadaya, na zunubai. Wa samituhu, na ji annabi ya kule yana cewa man dafa bi hadhal bait usbu'an, wanda duk ya zagaye wannan daki so bakwai, dawafi kenan, fa sahu, kuma ya kiyaye, bai ƙara ba bai rage ba, kana ka ita kiragabatin, za a ba shi ladan yan tabawa, yan tabaiwa. Wa samituhu, na ji annabi yana cewa la yada'u ta'ifu, mai dawafi ba zai taba ajiye kadaman diga diginsa ba, wala yarfa'u ukhra, ba zai taba daga ɗayar ba, ɗaya kafar tasa, illa hatta Allahu anhu khati'atan, sai Allah ya rugurguza masa zunubi, wa kataba lahu biha hasanatan, sai Allah ya rubuta man lada, sai Allah ya rubuta man lada. Mala wannan hadisi na Ibn Umar, malam ya ce hadisi ne gangariya, ya inganta. Yace amma zaka ce dan me ya inganta? An gane, gashi kuma Ada'u bin Sa'ib muhtalidi ne, Jariru kuma yana daga cikin wanda ya rawaito bayan yayi tiladi. Malam ya ce lam yanfarid, ai ba shi kadai ya rawaito shi ba, akwai wanda suka rawaito daga wajen nasa, su kuma sun rawaito kafin ya sami ihtiladi, shine Hammadu bin Zaidin. Hammadu bin Zaidin yana daga ciki, shi kuma ya rawaito a wajen Ada'u bin Sa'ib kafin ya sami ihtiladi nan. Ai kuna gane karatu. Ina nan ruwaya a cikin wajen Imamun Nasa'i. Wa Sufyanu, da Sufyanu Sauri ma, shi ma ya rawaito kafin ya sami ihtiladi. Hadisin yana nan a Sahihu Ibn Hibbana. Haka shi kenan, duk wannan sun rawaito qabala ihtiladi. Kaga wannan hadisi ya tabbata kenan, ya inganta. Akwai ayyuma guda 12 da suka rawaito wannan hadisin. Ina ganin matsaya nan, sai mu tashi masala ta gaba da kuma fiqhun hadisin. Allah kaddara mana ainihin gobe sai mu dora. Qala Abu Isa kenan ko? Gashi ne shi ma yana ƙara tabbatar mana. A bari mu ƙarasa din. Warawa Hammad bin Zaid, to kun ji ba, ya ƙarasa mana. Hammad bin Zaid ya rawaito an Ata ibn Sa'ibi, an ibn Ubayd bin Umair, an Ibn Umar nahawahu, irin wannan hadisin. Walam yadhkur fihi an abi, sai dai bai ce daga babansa ba. Haza hadisun hasanu, ya ce wannan hadisi hasan ne. Me isa Imamu Tirmidhi ya hasana shi? Saboda ruwaya Hammad bin Zaid, shi ma ba ruwayar Jarir bace. Da Allah ana ganewa. Da kuma me da Sufyan Sauri ɗin can, duk sun rawaito hadisin nan, su kuma kafin ya sami ihtiladi suka rawaito. An gane, shi ne Jariri kadai ya rawaito ba'dal ihtiladi. Dan haka wannan hadisi malam ya tabbata ya inganta. In Allah ya kaddara mana gobe sai mu dan karanta fiqhun sa, sai mu ainihin dora. Na ga rana ta yi da yawa. Ya Allah ka gafarta mana, ya jiminci lamarin mu, ka yafe mana, ka yafe mana. Allah ka gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. آمين الرحمن آمين. Kunga to za mu je da Allah. Kunga wannan bawan Allah.